Allah ya soya mai ƙarya, Ubangiji ya babbaka mai ƙarya, wanda ya bada labarin shi ma Allah ya babbaka shi. Wutar da ba wanda ya san adadin mutanen da suka tafi kiyama, eh, mutum 16. Yan uwa da Allah.
Assalamu alaikum. A wannan bidiyon yana da mahimmanci. A duk lokacin da bidiyon nan ya faɗo ma, ka dage ka taimaka ka yi
sharing,
liking,
ma da comment section.
A bidiyon mu wanda ya gabata, wanda muka saki, was it shekaran jiya ko jiya ne? Akwai inda muka yi lapses, ko in ce inda na yi lapses, nake magana akan na yi rantsuwa, nake cewa na yi rantsuwa da manzon Allah, wanda kuma hakan kuskure ne, wanda muna neman afuwa, ko in ce ina neman afuwa daga Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala akan wannan rantsuwa da na yi. Sannan kuma ga magoya bayan mu a wayanda suka fahimci wannan kuskuren kenan, a yafe mana. Dan adam ne ni, ajizi ne, kuma zan iya yin kuskure. To, abu na farko da nake so in fahimtar da mu talakawa shine daga cikinmu ne muke haifarwa da kanmu matsalar da muke ciki yanzu, ko in ce a yau. Me matsalar da muka haifarwa da kanmu? Da yawa daga cikinmu ba ma ƙaunar junarmu. Me ba ma ƙaunar junarmu shine dan abin da zan samu a yanzu shine abin da yake ɗauke min hankali, yake tsokane min ido. A lokacin da aka zo ana ma tallan ɗan takara, hankalinka tashi yake. Dalili, dan abin da za a baka, baka tunanin me zai je dawo. Kuma shi shugaba ana zaɓensa ne sakamakon cancantarsa, da kuma ana kyautata zaton zai wa al'umma, ma'ana zai riƙe amanar da Allah zai ɗora masa. Shine dalilin abin da yasa ake zaɓen shugaba. To hakan kuma za ka ga cewa kai a matsayinka na wanda kake tunanin cewa za a mulke ka, ai kana sa ran cewar za a yi ma adalci ne. To me dalilin abin da yasa za a ɗauki abu a baka kafin ka yi wannan zaɓen? Kaga kenan ka siyar da 'yancinka. Adalcin da kake nema ka siyar da shi. Babu yanda za a yi ma adalci. Kamar ni ne yanzu in je kasuwa, in je in siyo bawa. Idan na siyo wannan bawan, dole fa aiki zan sa shi tukuru, saboda me? In maida wannan kuɗin na da na sa na siye shi. So wannan shine babban matsalar da muke fuskanta a yanzu. A yanzu ba gashi ba ana cikin matsi ba? Bari 2027 ya zo ka gani. Wallahi a tamfa za ga ana raba wasu daga cikin iyayenmu, wasu daga cikin ƙannenmu, wasu daga cikin abokanmu. A tamfa ne sabulu ake ɗauka a bawa mutum, sai ka ga an janye ra'ayin mutum. Duk wahalar da ka sha shekara 4 baya, duk ka manta ta. Magana ta gaba, daga cikin celebrities ɗinmu na arewacin Najeriya, gaskiya suna ba mu failure sosai, suna ba mu failure idan aka zo ɓangaren politics. Me failure da suke ba mu? Ita ce dai ta son zuciya. Yau in jifa ya wuce kaina, ya faɗa gidan kowa, faɗa kan kowa. Wannan shine matsalar. Za ga cewa saboda kai kana da ɗan idon sani a social media, za a kirawo ka a ce tallata ne, za a baka kaza. Ka hau talla kiya-kiya, ka tara mutane, an yi riga, an yi hula, an zo ana ta tallata mutum, alhalin baka tambayi me qualities ɗin wannan mutumin da zaka tallata ba. Kawai kai babu ruwanka, an baka kuɗi zaka yi business, kawai zaka yi business. To wannan kuskure ne. Idan mun duba yawancin celebrities na kudancin Najeriya, wallahi ba sai sun shiga politics ba suke samun kuɗi, sun ma fi mu kuɗi. Saboda me? Da platform suka dogara, da tallallukan da za a ba su, da shi suka dogara. Amma mu arewacin Najeriya fa, wai jira muke wai sai lokacin zaɓe ya zo, ni zan tallata wani, ni zan tallata wani, kawai saboda abin da za ka samu. Wallahi idan ka jajirce a content ɗinka da kake creating kadai, za ka samu kuɗin da wallahi Allah hankalinka kwance za ka ci, ba tare da ka sa mutane wasu talakawa sun zo suna da na sani. Wani saboda influence ɗin da kake da shi a social media, in ka ce masa yi abu zai yi, saboda yana tunanin cewa ka hango masa abin da shi bai hanga ba. Amma ƙarshe sai ka zo kai failing ɗinsu. Kuma daga baya kai ɗin dai still ka zo kafa kamara, ka kafa mic, ka ce wai za ka sake lalata wannan bawan da ka tallata a zaɓa, saboda me? Abin da ya baka ya ƙare. Kuma maybe ka yi requesting ɗin wani, an nuna ma ba za a baka ba, kuma ba za a ma a wannan lokacin. To yana da kyau mu dawo cikin hayyacinmu. Ga zaɓe nan yana nan tafi a gabanmu a 2027. Ya kamata a ce mu san me muke yi.
Ya kamata a ce mu fita mu daina son zuciya. Wallahi wallahi, in dai har zan so kaina, in ki son wannan, in ki son wannan, in ki son wancan, wallahi Allah sai mun sha wahala. Wallahi sai mun sha wahala. Kuma wallahi duk abin da za a baka, in duniyan nan za a ɗauka gabaki ɗaya a baka, wallahi sai ta ƙare, saboda ita duniyan ma ƙararriya ce. Allah ne kawai dawwamamme. Na san da yawa daga cikin ku kun riga da kun san wannan abin da nake faɗa, amma san zuciya ta sa kun manta. To wannan tuni menene zai je dawo? Kuma in ƙara tuna muku, wallahi babu wanda zai ɗauki abu ya baka ya ce yi min kaza da ba zai nemi wani abin a madadin wannan kuɗin da ya baka. Wallahi babu. Assalamu alaikum.